Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta dakatar da mayar da Sunusi Lamido Sunusi na biyu a matsayin sarkin Kano. A Juma'ar nan ne alƙalan kotun uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Okon Abang ta dakatar da aiwatar da hukuncin da ta yanke a ranar 10 ga watan Janairu, wanda ya rushe naɗin da aka yi wa Sanusi Lamido Sunusi na biyu da wata babbar kotun jihar Kano ta yi, wanda kotun ɗaukaka ƙarar ta ce ba ta da hurumin yin hakan. Hukuncin, wanda mai shari'a Gabriel Kolawole ya zartar, ya ce soke naɗin Sunusi Lamido Sunusi na biyu an yi shi ne ba tare da cika ƙa'idoji ba. Saboda haka ne kotun ta bayar da umarnin mayar da ƙarar zuwa babban kotun jihar Kano. Sai dai da take yanke hukunci kan sabbin ƙararrakin da ke gabanta, kotun ɗaukaka ƙarar ta ce ya zama wajibi ta dakatar da aiwatar da hukuncin da ta yanke a baya har sai an jira hukuncin kotun koli, kuma yin hakan ya zama wajibi da ya dace da tsarin doka. Da yake magana bayan hukuncin kotun, mai ƙara Aminu Babba Ɗan Agundi ya ce a yanzu haka Alhaji Aminu Ado Bayero ne sarkin Kano da aka da hukuncin da kotun ta yanke.
Kotu ɗaukar ƙara ta Abuja ta tsaye da hukuncin wancan kotu ta ɗaukar ƙara da aka yi wancan, ta ce duka abin da na faɗ sun amince da shi kuma sun yarda da shi. Akwai da zaka bayan kana so a tsaye da hukuncin kotu, to na cika duk wannan sharuɗan. Kotu ta yarda da ni kuma ta yi maganganu da yawa akan cewa ba daidai ne gwamnati an ba ta doka da tsayawa a maintaining status quo ante, gwamnati ta ƙi ji, ta ci gaba da zai tare da wani sarki da wasu sarakuna. Saboda haka ta tsaye da hukuncin waccan kotu, Court of Appeal wanda aka yi, ta ce a je a koma hukuncin Justice Liman wanda ya ce mun zo mun ce muna neman hakkinmu, to ya ce a tsaye da komai, a tsaya inda ake. Gwamnati ta ki yarda, ta je ta yi motsi. To shi ne kotu ta ce ba za a ba su da ba su je su mori abin da ba hakkinsu ba ne har sai abin da Supreme Court ta yi. Saboda haka yanzu a law, a yadda doka take ta ƙasa, sarkin Kano da sauran sarakunan nan guda aka naɗa guda ko biyar ne, su ne halartattun sarakuna as at today, wanda yake dokar ƙasa su ta yadda da su. Faredin kansa ya dinga zagayawa a matsayin sarkin Kano, in yayi haka yayi laifi a yau, wanda in yayi haka to fa zan kai shi in caje shi contempt.
Ibrahim Isa Wangida shine lauyan da yake wakiltar gwamnatin Kano, ya yi mana ƙarin haske kan fahimtar su da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar.
Ruling ne aka yi shi saboda shi wanda aka yi, wanda yake ƙara ko kuma ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli mai suna Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, yana cewa ya ɗaukaka ƙararsa kuma yana buƙatar ita wannan kotu ta dakatar da zartar da hukuncin da ta yi na cewar shi hukuncin da aka yi na kotun tarayya na jihar Kano da aka ayyana cewar alkali ya yi ba tare da hurumi ba. Yana buƙatar cewar a dakatar da wannan hukuncin, domin idan ba a dakatar da shi ba, idan ya je ya samo hukunci a kotun koli, zai zama masa ya yi latti a lokacin da za a zartar da hukunci, watakila wani 'yancinsa ko wata damarsa ta riga ta huce. So abin da kotu ta duba, sai ta duba, ta yi nazari, ta ce to tunda har ya ɗaukaka ƙara kuma ga da ɗaukaka ƙara kuma a kotun koli ne, so saboda haka ta dakatar da hukuncin da ta yi zartar da shi, amma kuma bata soke hukuncinta ba, tunda bata da hurumin da za ta soke hukuncinta, sai dai ta dakatar da zartar da shi. Saboda haka ta yi umarni wa 'yan sanda da kuma sheriffs, wato duk wanda suke da dama ko kuma 'yancin zartar da hukunci, da su dakata zartar da hukuncin nan har sai an je an jo abin da kotun koli za ta ce.
To kamar takamaimai yanzu a wane yanayi kenan ake? Misali, tunda an yi bayanin cewa kotun ɗaukaka ƙara ta yi wannan hukunci, kamar ana son a ga cewa an ga wani abu a ƙasa cewar ko shi Aminu Ado Bayero yanzu haka shine sarkin Kano. Ya za ka rarrabe mana wannan lamari?
Babu inda kotu ta ce a mai da Aminu Ado Bayero a matsayin shi na sarkin Kano. Illa abin da kotu ta ce a tsaya inda ake, wato a maintaining status quo. Kuma kar ka manta fa, ita kotu bata soke hukuncin da ta yi na ayyana cewar kotun tarayya ta jihar Kano ba ta da hurumi ba. Ta ta yi ta dakatar da zartarwa. Tunda ko zartarwa ne, hukunci yana nan, ai kaga babu abin da za a ce an dawo da Aminu Ado Bayero a matsayinsa na sarki. Domin hukunci, ai alkali baya yin hukunci da kansa ya soke hukunci, sai dai kotun sama da shi ne za ta soke hukunci. Amma alkali zai iya hukunci ya kuma dakatar da zartar da shi domin an ɗaukaka ƙara. Kuma tun da shi Aminu Babba Ɗan Agundi ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, ai kaga ya nuna da cewar har yanzu bai yarda da abin da kotun appeal ta yi ba ne. Inda ya yarda da abin da kotun appeal ta yi, kaga daga yau sai ya ce ya janye ɗaukaka ƙararsa. Domin ai su ma sun faɗa cewa ba za su ba da damar za su dakatar da hukuncin ba sai dai in akwai shaidar ɗaukaka ƙara.
Yanzu haka dai kallo ya koma sama, inda ake dakon hukuncin da kotun kolin za ta yanke domin kawo ƙarshen.